Abin da nake so ku fahimta shine, a yanzu normally account number sama da guda biyar muke ba mutum. Da zaran ya yi rajista, za a ba shi account number guda biyar wanda zai sanya kuɗi a cikinsa anytime. Wannan account number da ka gani a fuskar nan duka naka ne, babu wani account number da ba naka ba, gaba ɗaya naka ne. So kowane account number yanzu kai kwafi ka je ka tura kuɗi a cikinsa, babu inda zai zo sai cikin balance naka wanda za ka iya amfani da shi ka siya kati ko cable ko kuma NECO. So a yanzu nan in ka yi rajista ba a baka account number ko ɗaya ba, ga hanyar da za ka bi ka nemo account number ka har kai sa kuɗi. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku sanya kuɗi a application naku na Umar Bojo ku fara siyan data a cikinsa. Hanya ne mafi sauƙi da za ka yi deposit ɗin kuɗi, sabon hanya. Wannan sabuwar hanya ne wanda za ka bi dokoki da ya kamata a ce kana ka sani. So a yanzu nan idan mun shigo, za ka ga na yi registration na Umar Bojo, amma babu account number a tsakiyar nan wanda zan sanya kuɗi. Idan na zo na ce fund wallet, na zo na ce automatic bank transfer, za ka ga shal babu. So yanzu abin da na farko da za ka yi shine ka shiga browser wayarka kamar yadda ka gani, sai ka zo ka ce umarbojo.com, umarbojo.com, sai ka rubuta sak kamar yadda ka gani haka, umarbojo.com, sai ka shiga cikinsa. Ok, so wannan application din za ka bari fa, za ka bar application din ka shigo browser, Chrome browser ko kuma dai wani Opera ko wani guri na wayanka dai, sai ka shigo umarbojo.com, sai ka shigo nan gurin inda aka ce alamar login. Ga nan inda za ka danna nan gurin za ka ga. So bari mu yi login. Ok guys, bayan ka danna login zai buƙaci password da username. Tun da ka yi rajistan a wannan application ɗin, to akwai buƙatuwar ka sanya password. Za ka ga ga username naka, ka san password naka da username naka wanda ka yi rajistan application ɗin, to shi za ka sa a nan gurin. So da farko zan zo ne in sa password da username, gashi nan. So zan yi login. Na farko za ka kalli ya buƙaci in sa pin transaction. So pin transaction ana son guda biyar ne kawai, sai ka sanya su guda biyar ana so. Ok, ya kai dai guda biyar, ya kai guda biyar a nake so. So zan danna nan inda aka ce set a password, set password a nan. Ok, so bai kai guda biyar ba. Za ka iya sa 1 2 3 4 5, guda biyar dai ake so, 1 2 3. So congratulations. Idan mun sauko nan gurin sai mu zo mu dashboard. So za ka kalli mun shigo cikin application ta website. So za ka kalli idan muka zo mana inda aka ce fund wallet, muka zo mana muka zaɓa, sai mu zaɓi payment, automatic payment service. Za ka kalli gana account number kala-kala na Wema Bank, Sterling da sauransu. Za ka kalli gana account number Wema Bank, Sterling. So amma na kuma abin da ya kamata ka yi shine ka nemo wannan application ɗin naka account number daidai tsakiyar nan, ka kula tsakiyar nan, ka danna daidai tsakiyar gurin. So a nan gurin za ka sanya BVN naka, ka je ka ɗauko BVN naka ka sanya a nan gurin in kana so ka sama wa application naka account number kenan. To sai ka zo ka nan ka danna nan inda aka ce generate a static, sai ka danna OK. Good. Sai ka ɗan yi refresh a nan, sake yin refresh. Ok, so yanzu mun sauko ƙasan nan, za ka kalli gashi in ka kula nan gurin Sterling, Wema, Moniepoint Bank, Wema Bank. Kowane account number yanzu za ka iya sanya kuɗi ta cikinsa, za a yi maka zero payment charge. So idan ka zo ka cikin application ɗin ma ka yi refresh, ka yi refresh. Ok, good, very good. To za ka kalli gana account number yanzu sun bayyana. Za ka ga wannan sunan bankin Sterling Bank. Na farkon na Sterling Bank, wata ran za su iya baka Non Payment Service Bank, amma wannan Wema Bank ne na biyunsa. Ga account number, in ka danna daidai nan gurin za ka kalli sun ce mun yi copy account number. So za ka kalli nan gurin ga na Moniepoint a nan gurin. Shi kuma wannan na baka shawara ka dinga amfani da Moniepoint na ƙarshe ɗin nan. In ka turo account number haka, Gashi na ƙarshen nan shine Moniepoint. To za ka zo ka daidai nan gurin, sai ka yi copy ɗin account number na Moniepoint, sai ka je ka wani Opay ka ko wani bankin ka, ko ka ba mai POS ka ce sunan bankin Moniepoint ne, ko kuma ka ba wa wani daga cikin masu tura kuɗi, ko ka ba wani abokinka ya tura maka kuɗi. Idan muka zo mana aka ce transfer, sai mu zo mana inda aka ce to transfer to bank account. In ka zo ka nan gurin, za ka ajiye wannan account number kamar yadda ka gani. Sai ka zo ka nan gurin, sai ka yi search, sai ka ce Moniepoint. Ka gani, gashi nan Moniepoint. Sai mu danna na farkon nan. So zai ciro maka Umar Bojo Telecom, so sunan bankin. Sai ka danna nan da aka ce. So za mu tura 1,500. So za mu zo mu nan gurin, za ka iya bari haka ma, ka zo ka nan sai ka sa, sai ka zo ka nan, ok, sai ka zo ka nan ka tura kuɗin. So yanzu muna tura, zai tafi. Ok, 1,500. Very good. So sun mun tura, muna saukowa nan gurin, sai mu yi refresh, refresh time, refresh again. In bai sauko ba, kawai za ka ɗan jira zuwa an jima haka. Take yau ka ga sun sake mana kuɗin mu. So sun ɗau ₦50, suna ɗaukan charges ₦50, 450, suna ɗaukan ₦50 kacal. Ko 100,000 kasa, ₦50 za a sa, za a ɗauka. Ko miliyan 1 kasa, ₦50 kacal za a ɗauka a bar ma sauran. Ko 1,000 kasa, za a ɗau ₦50 a bar ma 950. Ko 500 kasa, za a ɗau ₦50 a bar ma 450. Ko ₦200 kasa, za a ɗau ₦50 a bar ma 150. Ko 10,000 kasa, za a ɗau ₦50 kacal a bar ma 9,950. So su dai kawai banki ne suke karɓar ₦50 domin kowane payment naka. In za ka sa kuɗi so 10, hakan dai za a yi kai, saboda matsalar banki ne. In ka zo kanan inda aka ce buy data, za ka iya siyan cables, za ka iya siyan komai. Amma in za ka siya data ko kuma kati, in za ka siya kati, ga gurin nan, gurin buy card, buy airtime, sai ka danna ka siya kati. So idan za ka siya data kuma, sai ka zo ka daidai nan gurin inda aka ce buy, sai ka zo ka nan gurin, sai ka zaɓa. Zan siya na MTN. Sai in zo mataki na biyu. So bambancin wannan, ka ɗau na farko ka gwada daɗinsa, ka ɗau na biyu ka gwada daɗinsa, ka ɗau na uku ka gwada yadda yake. So za mu gwada na farko. So da yake first, zan karɓi wannan, sai in sa number wayan da nake so in tura datar a ciki. Sai in zo ni nan gurin dan na buy data. So akwai pin kamar yadda na gaya muku a nan gurin. In ka danna buy data, za a buƙaci fingerprint naka ko kuma pin transaction. Idan ina so in yi pin wannan, sai yanzu wani nan daidai nan rubutun use pin. To zan sa wannan 12345 ɗin nan da na buƙata a can gurin. Za ka kalli datan zai tafi saboda na sa wannan pin transaction din. Za ka ga sai successfully, sun sake min data, sun tura min. Za ka kalli ga nan sim alert ya shigo. So